In dan masifa talaka zai shiga ne a ƙasar nan, talaka ya shiga cikin masifu kala-kala, musamman gwamna Bello Matawalle ɗin a jiharsa kisan kai ake yi, a yanka mutum, iya da yara su zama marayu, iya da mata su zama zawarawa, iya da iyaye su kuka. Ba mu ga ya fito ya yi balan-balan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, shawararsa ɗaya. Wannan shine gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawalle. A jiya an gan yana yin wasu maganganu a bidiyon da aka saka cewa mutanen da suke zagaye da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai Allah ya saka mishi a kansu, ya musu hisabi, domin sun cuce shi, sun zalunce shi. To wannan maganar mu cire siyasa a cikinta, duk da na yadda gwamna Bello Matawalle yana wannan maganganun ne saboda an zo inda buƙatar shi ba za ta biya ba, ake so a ɓarar mar da garinsa ko a ɓata mar harkarsa. Amma dai kalmomin da ya faɗa gaskiya ne. Amma ina maimaitawa, na san ya faɗa ne don maslahar kansa, ba don talakawan ba. Ko shakka babu, wanda suke kusa da shugaban ƙasa, dama Annabi ya faɗa a hadisi cewa in Allah ya so ya jarabci sarki, sai ya mau wazirai wawaye ko kuma azzalumai ko macuta ko jahilai. Idan Allah ya so wani sarki da rahama, sai ya mau wazirai salihan bayi, mutanen kirki. Ka gane ko? Shine wai abin da Bahaushe yake cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. Gwamna Bello Matawalle yana faɗin wannan maganar ne a gaɓar ƙalubalanta wanda suke bai Buhari shawara a canza kuɗi. Wanda ni kullum na maimaitawa cewa tun da gwamnonin nan El Rufa'i, Ganduje, ga Matawallen ma ya shigo, ga su kaza, ga su kaza, tun da wannan gwamnonin na APC, kaga ba na PDP a ciki, suna ta adawa da wannan canjin kuɗin. Ko shakka babu, wannan yana tabbatar maka da cewa abu ne da zai ƙuntata musu ya faranta wa talaka. Don ba abin da zai sa wannan gwamnonin su haɗa kansa su ringa yaƙar wani abu a cikin jam'iyyarsu idan ba faɗuwa zaɓe suka hango. In dan masifa talaka zai shiga ne a ƙasar nan, talaka ya shiga cikin masifu kala-kala, musamman gwamna Bello Matawalle ɗin a jiharsa kisan kai ake yi, a yanka mutum, iya da yara su zama marayu, iya da mata su zama zawarawa, iya da iyaye su kuka. Ba mu ga ya fito ya yi balan-balan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, shawararsa ɗaya. Amma sai a nan da aka zo gaɓar da siyasarsu za a ɓata musu, ma'ana zaɓe ya rage sati 2, ana so a ɓata talakawa rai, sai ku zo ku raina wa mutane hankali, ku ringa wani maganar canjin kuɗin nan. Talakawa na zagaya cikin gari na ga suna takura, ba su da 3,000 cefane. Ka ji saboda tsaban mutanen nan sun ɗauki ma ɗan Najeriya bai san abin da yake ba. Wai wannan mutanen tsammani suke su ba haifarsa aka yi ba, sun fi kowa wayo. Akwai talakawan, akwai wanda ya fi ku basira.